Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda, zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Redmi Google account ba tare da kwamfuta ba ta hanyar yi mata hard reset bypass. Don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Ga ta dai Redmi ce X3, Redmi ce A3X, yadda za a cire mata Google account ba tare da kwamfuta ba, amma yanzu za mu fara yi mata hard reset tukuna. To da farko dai, in kana so ka cire wa Redmi A3X Google account ba tare da kwamfuta ba, za ka fara kashe wayar tukuna.
For that, you have to turn on Wi-Fi or install a SIM card first.
Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. Bayan wayar ta mutu, za ka danne volume ɗin power ɗinta, makunninta na kunna da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. Tana kawo fuska kamar haka, sai ka ɗage power ɗinta, sai ka danne volume ɗinta na ƙaro ƙara. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka riƙa taɓa power ɗinta da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, ga ta nan tana kan, sai ka yi amfani da volume ɗinta wannan na rage ƙara ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset. Kana zuwa kan wipe data factory reset ɗin ne ka taɓa power ɗinta ka shiga, sai ka sake taɓa volume ɗinta na rage ƙara, ka sake janyo ta zuwa kan factory data reset, sai ka sake taɓa power ɗinta. Sai ka jira, gashi nan tana wiping data, formatting data, sai ka jira ta kawo. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, sai ka sake taɓa power, tana kan reboot system now, sai ka sake taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa.